Da zai faru sai ƙalƙashin izinin shi da ikon shi. Kenan shi ke jujjuya al'amura, wani shi bai isa ya jujjuya al'amura. Ya ‘yan uwa, ina kawo muku wannan ne don kusan cewa akwai wasu ɓangarori na cikin mabiya, akwai wasu ɓangarorin mutane da suka zame ta wannan ɓangare. Abinda Allah ya halicci mutum a kan shi, haka Allah ya halicci ɗan adam. Ya san cewa waɗanga abubuwan mallaka Allah ne shi kaɗai, wani shi bai tarayya da shi a ciki. Amma an samu wasu daga cikin mutane sun ɗauki haƙƙin Allah sun bai wani a cikin wannan al'amari. Abin da ke nuna haka, 'yan uwa, wata aƙida da kenan tana gudana ƙarƙashin cikin al'ummar musulmi. Da wannan aƙida ana ce mata aqidatu wahdatul wujud, aƙidar da ke nuna cewa komai da za ka iya gani a cikin duniyan nan gaba ɗaya Allah ne. Jama'a, Allah nawa ne? Ban ji ba. Me ke nuna haka? Karanta Suratul Ikhlas.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد.
Maimaita sharan.
قل هو الله أحد.
Ara maimaita su.
قل هو الله أحد.
Allah ya ce, ya manzan Allah, ka gaya ma Allah shi kaɗai ne, baya da abokin tarayya cikin dukkanin al'amuran shi da sha'anin shi gaba ɗaya. To amma yau ana nan ana yaɗa aqidatu wahdatul wujud da sunan musulunci da imani, har suna ganin cewa wanda bai imani da wannan aqidar ba, ba musulmi ba ne ba. Kuma aqidar tana koyar da al'umma ne cewa Allah komai Allah ne, duk abin da za ka iya gani a duniyar na suke ce mishi Allah ne. A wurin masu wannan aƙida, wannan kwan da kuke gani a fulkin nan Allah ne. Wannan me ake ta wanga microphone ki a wurinsu Allah ne. Al'ummar da ke zamna nan gaba ɗaya a wurinsu Allah ne. Wannan aƙida ce ta musulunci ko kuma ko ba ta musulunci ba ce ba? Musulunci ne wannan. To mu zo mu shiga cikin littafin Sheikh Ibrahim Inyas wanda ke da sunan Kashiful Ilbas. Duk mai littafin nan ya je ya buɗe shahi na 124. Inyas yana bayani, Sheikh Ibrahim Inyas da kuka ga ana yaɗawa yau a duniya, wallahi baya da wata aƙida da yake yaɗawa a cikin littattafan shi sai aƙida da ke nuna cewa komai Allah ne. Kuma wallahi bayanin da nake muku bayani ne na abin da ya faɗa cikin littafin shi. Duk wanda ke da littafin Kashiful Ilbas an Faidatul Khatmi Abil Abbas ya je ya diba shafi na 124. Inyas na bayani game da cewa idan wali tuƙa ya kai wani yanayi na bauta da girmamawa da abin da suke yi na zikiri da wannan ababen da suke wanda Allah bai saukar da hujja a kai ba, yace za su kai makamin da za su iya ce ma abu kasance ya kasance. Bari in ba ku nassin abin da shi Inyas yake gai. Inyas yake cewa a cikin wannan littafi shafi na 124, yace annal abda idza badala nafsahu li maulahu wa faniya fi mardati wa ghaba bi shuhudihi an shuhudi nafsihi mallakahu Allah mulkan kabira wa ja'ala al-amra bi yadihi hatta idza qala lish-shay'i kun kana. Bari ku shi magana, wannan ma'anan magana ta Inyas da ya gai. Sheikh Ibrahim Inyas ya ce idan ka kai wani matsayi cikin wilaya, walitaka da shehuntaka, ya ce idan ka kai wannan matsayin to Allah zai ɗauki al'amari gaba ɗaya ya maida shi a hannunka. Kun gane al'amari wai? Kun gane me yake nihi da al'amari? Abin da yake nihi da al'amari, kawo dare, safiya, karɓar rayuwa, yin halitta da komai shine al'amari. Ya ce to idan ka kai matsayi na wulaya, Allah zai miƙa al'amari gaba ɗaya a hannunka, abin da kake so shi za a yi. Wannan gaskiya ce? Idan ka yi haka ba ka san Allah ba. Eh? Wannan sifa ce ta Allah shi kaɗai, wani shi baya tarayya da shi a cikin yin haka. Amma Inyas ya ce waliyi zai kai matuƙa, zai kai matsayin da zai iya yin haka.
Shi yasa ya ce Allah zai, in wali ya kai wannan matsayi, Allah zai mai da al'amari gaba ɗaya a hannun shi. Idan ya ce ma abu ya kasance, zai kasance. Idan ya ce ma kun, to za ya kasance. Wane ne ke ce ma abu kun ya kunu? Wali ya isa yi haka? To wannan aƙida ita ce in ya sai ke yaɗa mu mabiyan shi a duk duniya, 'yan ɗariƙar Tijaniya. Wallahi tallahi, manzan Allah shine mafi girma cikin halittun Ubangiji, shine zaɓaɓɓe daga cikin halittun shi. Allah bai ba shi wannan al'amari ga hannun shi ba. Lokacin da aka yi yaƙi aka kashe mafi soyuwar sahabbai a wurin shi, manzo Allah daga hannu yake yana tsine ma ɗaiɗaikun mutanen da suka yi ɓanna wurin jihadi. Me Allah ya ce mishi ala ramma? Laysa laka min al-amri shay.
ليس لك من الأمر شيء أو يتوب عليهم أو يعذبهم فإنهم ظالمون.
Aw yu'adhibahum. Laysa laka min al-amri mata
ليس لك من الأمر شيء أو يعذبهم أو يتوب عليهم أو يعذبهم فإنهم ظالمون.
aw yatuba alaihim aw yu'adhibahum. Allah ya ce ma manzon shi mafi soyuwa daga cikin bayu a wurin shi, ya ce laisa laka min al'amri, ko ƙara sa in ji, laisa laka min al'amri shay'un, ba ka da wani guntu daga cikin al'amarin bayuna. Ya ga dama ya gafarta wasu daga cikinsu, ya ga dama ya azabtar da wasu daga cikinsu saboda sun yi zalunci, amma kai manzan Allah baka da wani al'amari game da haka. Idan ya kasance Allah ya kore ma manzan shi al'amari, zai ba wani daga cikin waliyai al'amari? Zai yiwu? To billahi lazi, duk wanda ya riƙe wannan aqida cikin zuciyar shi ya san cewa ya rabu da musulunci. Ko da yana sallah, yana azumi, yana zakka, yana haji, idan ya kudurta irin haka, ba shi ba musulunci, ko da ya ce shi musulmi ne. Al'amari na Allah ne shi kadai. Shi yasa ya ce lillahi al'amru jami'an, gaba ɗaya al'amari na Allah ne. Wallahi wannan kaɗan daga cikin ababen da Inyas ya yaɗa a duniya na sharri. Littafin Inyas Kashiful Ilbas, idan aka tarjama shi da yaren Hausa ko da Faransai ko da Ingilishi, wallahi in kana karanta shi zaka zaton Bibil ne na Kiristoci. Na rantse da girma Allah, abin da ke cikin littafin Inyas ko Kiristoci ba su rubuta shi ba. Bari in ba ku misali na biyu, ana gwada mun lokaci amma ya hakurin isar da wannan. Ana ganin Allah a duniya? Akwai wanda ya taba ganin Allah a duniya? Yana yiwa hakan? Ba zai yiwuwa ba a ga Allah a duniya. Amma in ya sai ce ana ganin Allah a duniya. Kadiba littafin shi Kashiful Ilbas, shahi na 153. In yasa yake kawo zancen ganin Allah a lahira, yadda malamai suka yi saɓani. Malaman musulunci sun yi saɓani game da cewa ana ganin Allah lahira ko ba a ganin shi. Ahli sunna suka ce in dai a lahira ne, 'yan aljanna sun ga Allah a cikin gidan aljanna. Wasu suka ce ba za a gani ba, amma gaskiya tana goma ga wanda suka ce za a gani shi gidan Allah, saboda Allah ya ce wujuhun yawma idhin nadiratun ila rabbiha nadira. In Yesu ya ce mu wannan ba problem kimu ba ce, ba ruwanmu da wannan saɓani. Ya ce magana ganin Allah a ɓangaren waliyai, ya ce ba irin wanga ganin ba ne ba. Ya ce gani ne wanda ba na ido ba, kuma gani ne wanda ba na zuciya ba. Ya ce gani ne za su yi ma Allah da Allah. Kun fahimci wannan magana? Za su ga Allah ne ta hanyar Allah, za su rikida su koma Allah su ga Allah. Wannan magana musulmi ya gaita? Ya za a yi ka koma Allah don ka ga Allah? Allah nawa ne? Kuma ka koma Allah don ka gan shi? Ka je ka karanta Kashiful Ilbas shafi na 153, sai ka ga wannan magana. Ka ga bari karanto maka nassin ta kanshi. Malam Yas ya ce hazihi ru'ya allati tanaza al-ulama fiha laysat hiya ar-ru'yatu allati yad'i ahli al-fana'i fi dhat al-haqq jalla wa ala. Yace fa inna ru'yatahum laysat bil basari wala bil qalb bal bi ayni al-haqq jalla wa ala. Billahi allazi, wannan aqida duk wanda ya ɗauke ta ya rabu da musulunci har abada.
Sai ya dawo ya sake karɓar musulunci. Banu Isra'il lokacin da suka nemi su ga Allah, mi Allah ya ce musu? Eh? Ce ma Annabi Musa suka yi, lan nu'mina laka hatta nara Allah jahara. Mi Allah ya ce musu? Fa akhadhatuhum as-sa'iqatu bima kanu wa fa akhadhatuhum as-sa'iqatu wa antum tanzurun. Cha suka yi, ba za mu imani da kai ba Annabi Musa sai mun ga Allah ido da ido. Nan take Allah ya zuba musu azaba suna gani. Kai in yas ka zo ka ce mana ana ganin Allah a duniya, zai taɓa yiwa? Wagga magana tashi tana tahiya da Alkur'ani mai girma. To billahi allazi duk wanda ya bar ayin shi ya bar Alkur'ani har abada. Wanda ya bar Alkur'ani baya da makoma sai gidan wutar tashi alqiyam. Annabi Musa ya nemi ya ga Ubangiji, sai da ya tambayi Ubangiji ya ce, ya Allah, ina sa in ganka. Me Allah ya ce mishi? Ku bani amsa. Lan tarani, ba za ka iya gani na ba ya kai Annabi Musa. Kuma idan kana son ka gwada ba za ka iya gani na ba dan ka tabbata, fanzur ila aljabal fa in istaqarra makanahu fa sawfa tarani. Falamma tajalla rabbuhu liljabal ja'alahu dakkan wa kharra Musa sa'iqa falamma afaqa qala subhanaka tubtu ilayka wa ana awwalul mu'minin. Allah yana bayyana ma dutsen nan wani ɓangare na hasken shi, dutsen ya tarwatse gaba ɗaya. Annabi Musa ya faɗi ya suma. Bayan ya tashi ya ce, tsarki ya tabbata a gare ka ya Allah, ni ne farkon mummunan da zani tabbatar da cewa lalle a nan duniya ba za a ganka ba. In yes ka zo ka ce mana ana ganin Allah a duniya, wannan wani irin zance ne wannan? Wallahi littafin shi ba abin da ke cikin su sai sharri da fitina da kafirci da shirka. Ina da littafi na shi wanda na mallaka hannuna sun kai 5 ko 6. Wallahi inda zaka karanta su zaka yi mamaki. Kuma su mabiyan in su da Allah su ce ma malaman su su karanta musu wannan littafai, wallahi da duk musulunta za su bar addinin Tijaniya. Bari ba ku wata kissa da in ya sai kawo a cikin littafin shi, wallahi za ta ba ku tsoro. Na da Allah haƙuri, ita ce ta ƙarshe wannan. Inyas yana so ya nuna falala ta ɗariƙar Tijaniya. Ya ce akwai wani sarki, babban sarki ne a wani lokaci nasu. Ya ce ya mutu amma ya shiga aljanna. Sai ya ce amma ku sani ba musulunci ba ko imani suka sa ya shiga aljanna. Sai ka tambaya to me yasa ya shiga aljanna? Inyas ya ce ya shiga aljanna ne saboda ya sadu da wata mata ta ɗariƙar Tijaniya. Ka yi ga wata aljanna ce ta mazinata ya uwa musulmi. Ka taɓa jin aljanna mazinata? Da dama daga cikin mutane wallahi ba su san Inyas ba. Shi yasa na ga ga dama ce in gama mutane gaskiya. To wannan shine abin da suke kiran mutane zuwa gare shi. Shine kaga suke kiran mutane zuwa gare shi. Shine kaga ana tsarkake shi, ana mishi taskiya a duk duniya ga mabiyan shi. Wallahi ba abin da ya gina ma al'umma sai sharri da fitina da kafirci. Ana nuna min lokaci yayi. Abin da muka faɗa daidai Allah sa mu tare ladan shi. Kuskure ko abin da ke kama da haka Allah ya yafe mana gaba ɗaya. Amma ina so ƴan uwa, akwai wani kaset, wata lakca da muka yi akan Sheikh Ibrahim Inyas, kusan tana ɗaukan awa guda da minti 40. Wadda lakcan muka sa mata taken Sheikh Ibrahim Inyas a kotun musulunci. Da Allah ina fata ƴan uwa su same ta, su duba ta. Wallahi bayanin da aka yi akan Inyas bayani na insafi, kuma muhadara ce mawdu'iyya, babu wani abin da aka makala mashi a matsayin ƙarya a ciki. Shi yasa lokacin da muka yi ta muka samu matsaloli tare da wasu 'yan bid'a, suka yi ta mana hayaniya cikin wannan a wannan lokacin. Abin da muka gaya musu, muka ce abin da muke biye ku bashi, ku fito ku ce abin da muka faɗa ƙarya ne. Billahi lazi babu wanda ya ce ƙarya ne. Saboda mu mun san bus isa su ƙaryata ba, sai wani shirme suke cewa wai ba mu iya gane wai larabcin Inyas.
Ya ba mu iya gane shi? Aka gane Alkur'ani mai girma, aka gane sunnonin manzan Allah. Na rantse da girma Allah, shu'ara na jahiliya kai bai sai almajiranci ƙarƙashin su ba Allah.
Lokaci, lokaci.
Ana nuna mu lokaci, ku yi afuwan da Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Kwana in alfijir ya keto, lokacin nan kwana sake idan kowa, to wannan lokaci sai a kama hanya ko a tai garin su. Na biyu kuma a tai a hankali, saboda mi ka yi rigakafi ya yi magani. Ka tuna abin da kake akan shi ya yi sai abu ya faru ka ce inda na san da ban yi haka ba.